Ƙoƙarinsu na ƙara inganta noman shinkafa na zamani. A ranar Alhamis da ta gabata, kamfanin da All Green Seed Limited tare da haɗin gwiwan African Rice suka shirya wani gagarumin taro a harabar kamfanin da ke unguwan Kidandan a jihar Kaduna domin ƙaddamar da wani sabon irin shinkafa. Taron da ya haɗa manoma shinkafa daban-daban, ga kuma yadda shugaban wannan kamfani mai suna Injiniya SD Yakubu Ata ya yi jawabi a wurin wannan taro.
Green Field Day, kamar da ake faɗi, shine lokacin da ake gayyatar manoma su zo tun shi shuka yana nan kore, bai bushe ba, bai kosa ba, balle a kai ga ciro. Akan kira manoma ne su zo abin da muke cewa demo plot, don a zo a gani. Don duk wani an ce a Hausance, an ce duk juma'an da ke da albarka tun daga safiya za a gane shi. Saboda haka wannan shuka tun yana ƙasa yana girma, bai ƙosa ba gaba ɗaya. Idan ka dube shi, tsohon manomi da ya sa abin da yake kamar Alhaji da Azumi ke faɗi ko shi yana kallon ta ɗaya ya san menene wannan, za ta kai ko ba za ta kai ba, za ta kai labari ya sani, saboda daɗewa ana yi. So wannan taro lokaci ne wanda in ka zo muna son mu koyi ababe na harkar noma tsakaninmu.
Daga bisani an garzaya wurin wani katafaren gonar shinkafa wanda aka noma da wannan sabuwar irin, wanda tuni manoma shinkafa suka dinga tambayoyi, kuma nan take aka amsa musu tambayoyinsu.
Yanzu in za mu yi wannan kamar yadda ka yi wannan, sai gonan ai ɗan kalilan ne, za ka iya kai wannan.
Abin da muka gano daga gwaje-gwajen da aka yi, su masu scientists, ko zan ce masu bincike da kimiyya kuma, shine idan aka yi wannan dashe na shinkafa, da farko ba za ka ɓanna irinka ba. In za ka yi yafi da hannu sai ka kilo 50 kafin ka yi hekta ɗaya. Amma in na dashe ne, wallahi da ƙyar kai kilo 5 kafin da shi, tsanani 10 ya shuke ma hekta ɗaya. Don kaga wa'annan ƙwara ɗaɗɗaya ne, kuma za ka iya zaɓi bayan ka yafi ya fito kwana 14, za ka iya zaɓi masu lafiya ka shuka, kuma ka san ka shuka mai lafiya ka san an gama.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin manyan baƙi da aka gayyata wurin wannan taro.
Sunana Dr. Abubakar Bayero, General Manager na Kaduna Agricultural Development Agency, KADA ke. Aikin mu dama a mu bunƙasa aikin noma, mu raya mutanen da suke wanda noma ya zama su sana'a. Kuma a kulli yomin muna da ma'aikatanmu ko ina su bai a Kaduna State, wanda aikin su kenan kullum su je su samu manoma, su faɗakar da su, su waye masu kai akan gona. Yanzu ba a noman jahilci irin da. Lokaci ya wuce lokacin da za ka gani manomi kawai zai je noma bai sa taki ba, kawai ya je ya cire har sai ya gaji ma abun bai kare ba. Lokacin nan ya riga wuce.
Haka su ma wasu daga cikin manoman da suka halarci wurin wannan taron sun tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Alhaji Mustapha Umar Dan Azumi. Taro ya yi nasara kuma kamfani ya yi ƙoƙari, kuma haka ake so a dinga samun kamfanonuwa na noma, kuma kamfanonuwa na kasuwanci ne su dinga wayar da kan mutane. Duk abin da a dinga samu ana mutane ana wayar da su, ana mai sai muna za a samu ci gaba. Kuma da Walkirin ni mun daɗe shekara 20 da su tun suna alheri muke tafiya har zuwa yau, har aka zo lokacin Hadisan ya ba su harkokin ire-ire na noma da harkokin abubuwa da ingancin abin duk mun gan shi.
Sunana Ahmed Lere. Abin da zai shaida ma mutane manoma especially a wannan sababbin iri da suka fito da shi, ingantattun iri ne. Kamar ni kam na noma guda biyu daga cikinsu, kuma na ga abin da na samu. Wanda kamar yadda suke faɗa, a hekta ɗaya aka iya samun ton 10. Bana kam alhamdulillah ɗaya daga cikin musamman ita Arika 6 ɗin na yi ta, na fara yin ta ta hanyar noman rani, tunda na zo na yi ta da noman damina, duk da dai ruwan da ya ɗan yi karanci, amma alhamdulillah na samu kusan ton 11.
Daga ƙarshe muka ji ta bakin shugabannin wannan kamfani inda suka yi mana ƙarin bayani game da makasudin ƙirƙiran wannan taron.
Sunana Peter Elias Mbuguna, ni ne wato shugaban kasuwanci na nan kamfani da Green Seeds. Wannan kamfani da Green Seeds tana da abin da ake kira turance Collaboration ko kuma partnership da kamfanin da ake kira haɗin gwiwa da kamfanin da ake kira African Rice. African Rice ita wato ita International Research Institute ne da suka zo mana da wato sabon ingantacce iri. In ka duba rayuwa da muke yanzu a duniya, ana yawan samu ambaliya, kuma irin da manoma suke amfani da shi yanzu ba wadda zai iya magance wato ambaliya in ya zo ba. So sai wayannan wato research institute ɗin nan suka duba, sun zo mana da wannan ingantacce iri.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.